Wanda RM Hausa TV Abuja ta kawo muku. Ranka ya daɗe, barkanmu da kasancewa da kai a cikin shirinmu na Mu Leƙa Kudu. Za mu so mu ji sunanka da matsayinka da wannan gurin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Sunana Sani Muhammad Asfada Isa. Ni ɗan asalin jihar Sokoto ne, a ƙaramar hukumar mulki ta Isa Local Government. Ni mazaunin Lagos ne, kuma a nan Ojo Local Government. Ni ne Jarman Ojo na masarautar Ojo a nan ƙarƙashin Sarki Abdullahi, Alhaji Abdullahi Imrana, wato Sarkin Hausawan Ojo baki ɗaya.
To, za mu so ka ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka na zuwan ka Lagos har ma ka samu wannan matsayi na Jarma.
To, alhamdulillahi, takaitaccen tarihi na, ni dai a farko na zo Lagos a matsayin aikin acaɓa.
Wane irin tasiri da gudunmawa kake ba wannan masarautar?
To, alhamdulillah, lokacin da ina matsayin ɗan acaɓa a wannan Ojo Local Government, daga nan Allah ya taimake ni aka ga na zama
A shi akwai ya isa.
Na zama chairman na union, na zama chairman na Okada ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kainuwa, wato Alhaji Rabi'u Usman Kainuwa. Ina Road Transport of Nigeria under Alhaji Muhammad Musa Mai Takobi. Daga nan na zama chairman, aka diba cancanta ta na waton alaƙata da mutane. Har Allah ya sa aka yi min muƙami a nan wannan masarauta, aka na cancanta in zama Jarman Ojo akan alaƙata da Hausawa da mu'amala ta da mutane, mutane suka ga ya cancanta, sannan shi mai martaba sarki ya ga cancanta ta, ya aka ɗauki wannan muƙami aka ba ni.
Wane irin nasarori kake samu?
To, alhamdulillah, nasarori ai an same su. Wanda ya taho a matsayin watan mai Okada a nan Lagos State, yanzu ga shi ya zan shine mai sarauta a waje. Alaƙa ta ƙara bunƙasa da mu'amala da mutane. Sa'annan mun kawo cigaba sosai a wannan masarauta ta Ojo da kuma alaƙar mu da su Yarbawa da kuma Inyamurai. Ke san wannan local government tamu mai albarka, local government ce wadda take da yawan 'yan kasuwa da yawan masu kuɗi da kuma yawan ma'aikatan gwamnati. Tana cikin local government na biyar a Lagos State gabaki ɗaya, waɗanda suke da population na mutane da kuma hada-hada. To, Allah ya sa mun kyautata alaƙar mu tsakanin Hausawan mu. Duk lokacin ana samun wasu matsaloli tsakanin Hausawa da Yarbawa, mun yi ƙoƙari mun ɗinke su ƙarƙashin shi jagorancin mai martaba sarki. Tunda Allah ya kawo shi wannan gado na sarauta, muke ƙoƙari na haɗa kan al'umma, muke yin ƙungiyoyi, muke zazzaunawa da mutane da 'yan kasuwanmu, ɓangaren masu baro, ɓangaren 'yan okada, ɓangaren 'yan kasuwa, 'yan canji, ɓangaren ma'aikata da sauransu, da force da sauransu, 'yan sanda ma da sojoji da kowa. Muka samu haɗin kai, muna zaune lafiya tsakaninmu da kowa. In ki diba, shi sarki ɗan kasuwa ne ma. Ɗan kasuwa ne sosai.
Kai ma ɗan kasuwa ne.
Eh, ni ma ɗan kasuwa ne, amma shi babban ɗan kasuwa ne ai. To, alaƙarsa ta yi girma tsakanin shi da Yarbawa, shi Kabiyesi da kuma su Inyamurai.
To, ya kake ganin zamantakewar al'ummar arewacin Najeriya da mazaunan yankin nan?
To, mu gaskiya a Ojo Local Government ba mu da wata matsala ta ƙabilanci irin haka. Domin dukkan abin da ya faru tsakaninmu da su Yarbawan, tun da akwai shugabanci, za ki ga Allah ya kawo abin cikin sauƙi. Domin tsakaninmu da su, in ma wani abu ya faru, za su zo su faɗa mana. In wani Bahaushe ya musu laifi, za mu sa a kira shi mu tambaya abin yake, abin yake. Tun da kasuwar ta zama cakuɗe, ana haɗe tare da su. In ki diba wannan kasuwa ta Yanaba, gashi nan za ki ga kasuwa haɗe take da Yarbawa da Inyamurai da kuma mu Hausawa. To, na haka tun da akwai shugabanci, idan mutum ya yi wani abu, za su kawo mana ƙara ne cewa mutum ya yi masu kaza, za mu sa a kira shi, inda mutum yake da laifi mu sasanta su, inda muka ga abin nan mu wa mutum hukunci, kuma cikin yardar Allah kuma na tafiya cikin kwanciyar hankali.
Wane irin jan hankali za ka yi wa al'ummar da kake shugabantaka don a zauna lafiya?
To, jan hankali da zan yi musu, su yi koyi da na gaba. Ke ga dai mai martaba sarki, alaƙarsa da mutane ya sa gashi Allah ya kai shi a wannan matsayi, mu kuma mu ma haka. Da haka inda akuya gaba ta sha ruwa, an ce na ta baya za ta sha. Da haka ina wa na ƙasa gare mu da kuma 'yan uwanmu Hausawa mazauna kudu da kuma mazauna nan Lagos, na don Allah a zauna lafiya, a kyautata alaƙa. Duk abin da aka kyautata alaƙa da shi, to za a ji daɗinsa. Shi.
Shi tashin hankali ba abin da zai kawo sai ci baya. Duk wanda ya kawo tashin hankali za ki ga shi kan shi bai zauna lafiya ba. Amma in ka kawo kwanciyar hankali, kai kanka za ka samu rest of mind da kuma mutanen da za ka shugabanta. Don haka alaƙar mu da mutane tana tafiya normal, kuma mutanen mu ko da yaushe ma ja musu kunnuwa na su yi gaskiya. Duk abin da ka yi gaskiya gare shi, ka riƙe amana, to Allah zai taimake ka akan shi. Amma duk abin da ka yi rashin gaskiya gare shi, ko da ka ji daɗi, to zuwa gaba insha Allah za ka yi da na sani. Ba mu fata haka, Allah ya sa, Allah kare mu da da na sani.
Allah fatan alkhairi.
To, na gode sosai.
Kuma mun gode.